تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci mai albarka na ranar Juma'a, yau 24 ga watan Zulhijja, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1441, wanda kuma yake daidai da 14 ga watan 8 shekarar miladiya ta 2020, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin suratul Baqara, kuma wannan shine darasinmu na 214 a cikin tafsirin wannan sura. Gabanin mu shiga wat tafsirin ayoyin da muke kansu, akwai tsokaci da muke so mu yi game da hukunci da aka yanke wa wani daga cikin asararru na wannan jiha tamu, wanda ya maganar batanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuma har aka samu nasarar cafke shi, aka gabatar da shi gaban shari'a, kuma shari'a ta yi abin da ya dace a kansa, aka yanke masa hukuncin Allah da manzansa. Kuma wannan hukunci babu shakka ya faranta wa dukkan wani masoyin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama a ko'ina yake. Duk wani wanda yake son manzo sallallahu alaihi wa sallama so na gaskiya, yake son wannan addini da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi, yake farin ciki da alfahari da wannan addini, to yayi farin ciki da wannan hukunci da aka yanke. Wanda kuma yake akasin haka yayi bakin ciki. Duk wanda yake masoyi ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai yi farin ciki yayin da ya ga cewa an yi abin da zai kare martabar manzo sallallahu alaihi wa sallama da martabar addininsa a ko'ina a koyaushe. Amma wanda yake babu ƙauna da soyayyar manzo sallallahu alaihi wasallam a zuciyarsa, ballantana ƙauna da soyayyar addinin da ya zo da shi da sunnar sa da ya zo da ita, to babu shakka zai ji ba daɗi. To kuma haka Allah subhanahu wataala ya riga ya faɗa dangane da munafukan cikin wani al'umma. Duk wani abin da zai same ku mai daɗi mai kyau wanda za ku yi farin ciki ku muminai, to su kuma zai ɓata musu. Duk kuma wani abin da zai ɓata muku rai, su kuma zai faranta musu. Wannan sifa ce da Ubangiji subhanahu wataala ya daɗe da sifanta su da ita tun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana da rai. In tusibkum hasanatun tasu'hum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kayduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Allah subhanahu wataala ya ce in tusibkum hasanatun tasu'hum, duk sanda wani abu mai kyau, kyakkyawan abu ya same ku, to zai bakanta musu abinda za ku yi farin ciki, to su zai bakanta musu rai. Wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha, amma duk sanda wani abu zai same ku mara daɗi, to su kuma a lokacin ne za su nuna farin cikin su, za su goyi bayan wannan abu. Duk wani abin da zai zo ya bakanta wa muminai musulmi su ji ba daɗi, to su kuma daɗinsa za su ji, za su ba wa abin kariya, za su ce wani abu da aka yi daidai aka yi. Amma in abin da aka yi daidai ne ga musulmi, musulmi suka yi farin ciki, za su ce ba yi daidai ba. To ina ganin mu da muke karanta wannan a Alkur'ani ko muka yi imani cewa maganar Allah ce, sau haka ba za mu yi ta mamaki idan aka samu cikin al'umma waɗanda za su yi baƙin ciki Da irin wannan su ce ba a yi adalci ba, ko an yi tsatsauran hukunci, ko an shiga keta haƙƙin ɗan adam, ko me yasa aka yi wannan hukunci a lokaci kuma kaza ba a yi ba. Duk ba za mu yi mamakin wannan ba, saboda in tusibkum hasanatun tasuhum, za su ji ba daɗi. Kuma mu abinda Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa ya riga ya san zukatan waɗannan mutane, babu Allah babu manzo sallallahu alaihi wasallam a zuciyarsu. Abinda ya dace mu kai mu yi watsi da su, mu yi musu wa'azi, mu faɗa musu gaskiya, amma kada wannan ya dame mu. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'a. In kuka yi haƙuri, kuka yi juriya, kuka kiyaye dokokin Allah, to kaidun su ba zai cutar da ku komai ba. Allah subhanahu wata'ala yana kewaye da abin da suke aikatawa da iliminsa. Ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim fa'arid anhum wa'idhhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha. Allah ce daman ya san abin da yake cikin zukatan waɗannan mutane, sai haka ka watsar da su, fa'arid anhum, kai watsi da su, kada su ɗaga maka hankali, kai dai ka ci gaba da faɗa wa mutane gaskiya, su ma kuma ka gaya musu magana ta gaskiya wacce za ta ratsa cikinsu. Saboda haka muna ƙara jinjina ga shi wannan alƙali da Allah subhanahu wataala ya bashi sabati a irin wannan lokaci da ake kawo wa musulunci hari ta ko'ina. Allah ya bashi sabati, ya yi abin da ya dace ko abin da ya wajaba a kansa a matsayinsa na alƙali da aka kawo masa wata shari'a wacce ga hukuncin Allah ƙarara a kanta. Saboda haka shi dai ya sauke nauyin da yake kansa, kuma muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara masa sabati, ya kinsa masa daidai a cikin al'amuransa gaba ɗaya. A saura kuma dangane da zartar da shi wannan hukunci, kuma wannan ya rage waɗanda abin yake hannunsu, in su ma za su yi abin da za su ceci kansu gaban Allah subhanahu wataala, shi kenan sai su yi. Idan kuma ba su yi ba, to muminai dai sun yi nasu, sannan shi wannan alƙali da aka kai wannan hukunci gabansa ya yi nasa. Saboda haka in sauran abu ba a hannunmu yake ba, baya hannunmu, baya hannun alƙali, yana hannun waɗanda haƙƙin zartar da hukuncin yake a kansa. Mu dai mun yi murna, mun ji daɗi, kuma wannan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa cewa har yanzu al'ummar mu tana nan da ranta. Soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sunnarsa da addininsa yana nan a cikin zukata, duk da irin hare-hare da ake ta kawowa ta ko'ina na ga cewa an cire wa mutane san addininsu, an cire musu ƙaunar musulunci, an cire musu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga zuciyarsu, an sa musu ƙaunar maƙiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke ƙaryata manzon Allah din, an sa musu ƙaunar su cewa su ne musane, su suka san gaskiya, su suke adalci. To duk da haka kuma aka samu irin wannan tana yana faruwa, to abin ayi wa Allah subhanahu wataala godiya ne akai. Haka muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala akan wannan. Sai mu ci gaba da karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
To ci gaba da faɗar irin fa'idoji da darussa da suke cikin wannan kissa ta Talut da Jalut, wanda Allah subhanahu wata'ala ya labarta mana ita a cikin waɗannan ayoyi da muka karanta tafsirin su a baya. Mun fara bayanin darussa da suke ƙunshi a cikin wannan kissa, kamar yadda muka yi bayani a farko cewa Duk kissoshin Alkur'ani ba haka kawai ake ba da su don a ji labari ba, ana ba da su ne domin a fitar da wasu darussa waɗanda za su amfani mutane a rayuwarsu ta duniya da lahira. Mun ambaci fa'idoji guda 9 wanda za ka tsaya akan ta 10. Fa'ida ta 10 kuma darasi na 10 da yake cikin wannan kissa. Wannan kissa tana nuna mana cewa shugabanci ba gadansa ake ba. Shugabanci na hakika ba gado ba ne. Domin gashi abin da su waɗannan mutane wato Banu Isra'ila suke nuna cewa Taluta bai dace ya zama shugabansu ba, bai dace ya zama sarkinsu ba, saboda me? Saboda bai gaji mulki ba. Anna yakunu lahu mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki min. Ta yaya zai zanto yana da sarauta akan mu alhalin mu muka fi shi cancantar sarautar? To Allah subhanahu wataala ya nuna musu cewa a'a, wannan ba sha'ani ne, ba lamari ba ne na gado, mas'ala ce ta a duba a ga waye cancanta. Banu Isra'ila sun saba waɗanda suke danƙawa ragamar al'amuransu su ne waɗanda suka gada, ba ruwansu da duba cewa sun cancanta ta fuskar ilimi, sun cancanta ta fuskar tunani da hankali da ginin jiki da Allah subhanahu wata'ala yakan ba wa wanda ya cancanci shugabanci. Ba sa la'akari da waɗannan, ba sa la'akari da cewa waɗannan sun fifice su akan iliminsu da hankalinsu. A'a, suna duba kawai ya fito daga gidan sarauta saboda dole ya zama sarki. To shine Allah subhanahu wata'ala ya nuna musu cewa al'amarin ba haka yake ba. Shi wannan da kuke ganin kamar bai cancanta ba, a gurin Allah shi ya cancanta. Inna Allah astafahu alaikum wa zadahu basatan fil ilmi wal jism wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Saboda wannan aya ko kuma wannan kissa tana tabbatar mana da cewa shi mulki kamata ya zan an gina shi akan dacewa, akan wasu sifofi da ake la'akari da su ga wanda za a danka al'amarin mulki a hannunsa, ba duba da cewa ya gaji mulkin nan ba ko kuma a'a ya taso a gidan da ake sarauta don haka dole ne ya karɓi wannan mulki. A'a, a duba cancanta, kuma wannan duba cancanta shine zaɓin Allah subhanahu wataala. Allah ya zaɓi Talut saboda irin yadda Ubangiji subhanahu wataala ya shirya shi tun farko ya zanto shugaba. Yana da al-istidadul fitri, shine abin da Allah subhanahu wataala ya ambata da istifa. Istafahu alaikum, Allah ya zaɓe shi akan ku. Zabansa da yayi shine sanya shi da ya kasance tun farko daman can yana da wato kamanni da ɗabi'u da sifa ta wanda zai riƙe shugabanci. Shine al-istidadul fitri, halitta da Allah ya masa tun farko halitta ce ta shugabanci. Sannan kuma abu na biyu, Ubangiji subhanahu wataala ya bashi as-sa'atu fil ilm, ya bashi yalwar ilimi wanda da shi ne za a gudanar da al'amuran shugabanci, gudanar da al'amuran al'umma. Sannan kuma abu na uku, Allah ya bashi basatan fil jism, ya bashi yalwa ta jikinsa, wato ta fuskar lafiyarsa da cikar hankalinsa da tunaninsa, wanda wannan zai sanya tunda yana da lafiyayyen jiki, lafiyayyar halitta, to dole ne abin da zai zanto tare da shi ya zanto lafiyayyen tunani ne yake fita jikinsa. Kamar yadda aka sani alƙa'idar take cewa al'aqlu salim fil jismi salim, al'aqlu salim fil jismi salim. Wato idan ya zanto mutum lafiyayye ne, to ana ake sa tsammanin a samu cikakken hankali. Zaka Allah subhanahu wataala ya bashi basatan fil jism wanda zai haifar masa da haiba, za ta haifar masa da kwarjini. Duk inda ya je za a gan shi cewa eh wannan yana da kamala ta mutum, ta shugaba, domin kansa haƙirar mutum da irin kwarjinin da Allah zai zuba a tare da shi yana taimakawa wajen nasarar shugabancinsa. Sannan kuma abu na huɗu shine taufikin da Ubangiji subhanahu wataala yayi masa, gaman da katar da Allah subhanahu wataala yayi masa ta hanyar mallaka masa al-asbab, sababban da za su bashi dama yayi wannan mulki cikin nasara. Shine fadar Allah, wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Allah yana ba da mulkin sa ga wanda ya so. Saboda haka al-istidadul fitri, wato zamanto wasa tun farko Ubangiji subhanahu wataala ya zaɓe shi, yayi masa yanayi na wanda zai yi shugabanci, shine abu na farko. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya fara ambatarsa, ya ce inna Allah astafahu, aka fara fadar al-istifa. Al-istifa'u ɗin nan zabin ana nufin yadda Ubangiji subhanahu wataala ya yi shi tun farko da kamanni na wanda zai yi shugabanci. Sannan sauran abubuwa suka zo baya, shine abin da ya shafi ilimi wanda shine yake biyo baya, sannan kuma abin da ya shafi Wato ƙarfin jiki ko lafiyar jiki, wanda da wannan ne ya samu damar ya zanto shine zai jagoranci wannan al'umma ta Bani Isra'il. Wannan shine matakai guda uku waɗanda Ubangiji su ko kuma matakai guda huɗu wanda Allah subhanahu wataala yayi ishara da su a cikin wannan aya. Istafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Waɗannan abubuwa guda huɗu su suka cansa shi Daluta ya cancanci ya zama shugaba. Abin nan, abu na farko shine akan gaba, shine istifa'ullah, zaɓin Allah. Zaɓin Allah. Akwai waɗanda Allah subhanahu wataala tun farko Ubangiji subhanahu wataala ya nufe su da wani abu, haka tun farkon tasowar su Ubangiji zai shirya su saboda wannan abin da ya nufe su da shi, shine istifa. Sannan abu mataki na biyu ko abu na biyu shine ilimi. Sannan Allah ya bashi ilimi, ilimi zai zo daga baya wanda shi kuma da shi ne zai iya gudanar da sha'anin shugabanci. Sannan abu na uku shine basatan fil jism. Allah ya bashi lafiyayyen jiki, ya bashi kwarjini a tare da shi, wanda waɗannan su ne suke sa mutum ya yi shugabanci kuma ya nasara a cikin shugabancinsa. Amma dukiya, ita dukiya ba taɓa zama ita ce rukuni ba, wani ginshiki na kafa mulki. Dukiya ba taɓa zama wani ginshiki na kafa mulki ba. Idan aka samu waɗancan abubuwa guda uku, to kuma samun dukiyar zai yi sauƙi. In ya zanto tun farko yana da wani al-istidadul fitri, Allah subhanahu wataala ya tanade shi saboda mulki, ya bashi wannan zaɓi. Sannan abu na biyu, ya zanto ya bashi ilimin da zai iya tunani da shi, tunani mai kyau, sannan kuma zai iya tafiyar da al'umma. Sannan na uku, ya bashi haiba da waƙar da lafiya. To abin da ya shafi dukiya zai zo a baya. Saboda haka ita dukiya bata taba kasancewa ita ce rukunin asasi na kafa daula ba. Mun san akwai daloli da yawa waɗanda za ka samu cewa waɗanda suka kafa su, wato wani fakiri ne, mutum ne fakiri ya kafa shi, amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi wato istidad tun farko. Ka ɗauki daular musulunci ta farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ala ra'sil haram, shi da kololuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi fakiri, bai tashi da wadata a cikin abin nan ba. Lokacin da yake yaro har kiwo yake wa mutanen Makka, suna biyan shi ala qararit. Yazo yayi wa Nana Khadija kasuwanci da dukiyarta, suka yi mudaraba, yana amfani da zamantowarsa shi wanda Allah subhanahu wataala ya bashi ikon ya fita ya je kasuwanci kuma ya ci nasara a kasuwanci kuma da dukiya. Da haka da haka ya fara. Amma Ubangiji subhanahu wataala da yake tun farko Ubangiji ya shirya shi don ya zanto ya bashi wannan matsayi na shugabancin duniya gaba ɗaya, sai ya zanto daga baya duk wani abin da ya shafi dukiya gurinsa ake zuwa nema. Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka a'ilan fa'aghna. Kaga farko Allah ya same shi a'ilan, ya same shi marashin komai, bai da komai, fa'aghna, sai kuma Allah ya wadatar da shi. Saboda idan har an samu waɗancan rukunai, to dukiya za ta zo daga baya. Saboda sautari akan samu wanda yake fakiri ne, amma kuma Ubangiji duk ya tira masa waɗannan abubuwa, sai kaga cewa mulki ya kafa a hannunsa. Don haka sai aka gabatar da waɗancan abubuwa guda uku, sannan kuma daga ƙarshe aka kawo wallahu yu'ti mulkahu man yasha, wanda wannan kuma tawfiki ne na Ubangiji bayan Allah subhanahu wataala ya ba wa mutum mulki kuma ya datar da shi wajen ya ga cewa mulkin nan ya yi shi kamar yanda ya dace. A darasi ko fa'ida ta 11 a cikin wannan kissa shine jarraba da Allah subhanahu wataala yake wa mu'minai. Allah subhanahu wataala yana jarraba mu'minai a kowane yanayi, a kowane lokaci. Wannan jarraba yakan yi ta a karan kansu ko ya jarrabe su da wani wanda yake daga waje. Za mu ga cewa waɗannan mutanen Annabi Lut, abin Talut, mutanen Talut, Allah ya jarrabe su a karan kansu. Inna Allaha mubtaliikum bi nahar. Allah ya jarrabe su da wannan korama wanda ta zanto mataki ne na a ƙara tantance, a tace waɗanda suka dace da tafiyar da wanda ba su dace ba. Sannan kuma Allah ya jarrabe su da wani maƙiyi na waje, shine Jalut.
Jalut, shi ko wani maki ne daga waje, wanda lokacin da suka gani suka ce la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudi. Dan haka suka fara karaya cewa kai yau ba za mu iya da Talut da Jaluta da rundunarsa ba. To kaga wannan jarraba ce daga ciki da kuma jarraba daga waje. To haka Allah subhanahu wataala yakan yi wa mu'minai a lokuta daban-daban, yakan jarrabe su. La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum min alladhina ashraku adhan kathira. Allah ce la tublawunna, tabbas wallahi sai an jarrabe ku fi anfusikum, a karan kanku. Wato Allah ya jarrabe ku fi amwalikum, a dukiyoyinku da kuma kawunanku. Ya jarrabe ku ta hanyar asarar dukiya, ko ya jarrabe ku ta hanyar rashin lafiya, ko wani abu mai kama da wannan. Sannan wala tasma'unna min alladhina utul kitab min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Kaga wannan ita ce shine al-ibtila'u al-khariji, al-ibtila'u ad-dakhili fi amwalikum wa anfusikum. Wani ibtila' ne dakhili ta karan kanku, za ku iya tashi ba ku da lafiya, za ku iya tashi da annoba, za ku iya tashi da karewar tattalin arziki, duk wannan a karan kanku. Za kuma iya tashi da wata musiba da za ta zo muku daga waje. Shine wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira. Lalle za ku ji cutarwa, baƙaƙen maganganu masu na batanci daga waɗanda aka bawa littafi a gabaninku da waɗanda suka zanto mushrikai, za ku ji wannan da dama daga bakin su. Kaga wannan cutarwa ce daga waje. To mu'mini har kullun ya sa a ransa cewa zai iya gamuwa da ibtila'i, ko dai ibtila'i na ciki ko kuma ibtila'i na waje. Wannan kissa tana nuna mana haka, domin gashi inna Allaha mubtaliikum bi nahar, wani a ciki, sannan kuma la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudihi, wanda ibtila'i ne na waje. Sannan darasi na 12 shine wato a cikin wannan kissa za mu ga akwai kwarewa da gogewa wajen shugabanci. Kuma duk shugabanci na ƙwarai, duk shugabanci na gaske, to zaka samu a tare da shi akwai kwarewa, akwai gogewa, ta yadda shugaba ya san yadda za a yi ya tace mutanensa, ya jarraba su har ya fitar da waɗanda za su yi masa amfani a cikin wato tafiyarsa. Wannan ba kowane shugaba yake iya wannan ba. To amma shugaba wanda yake na gaske, wanda ya cancanci shugabanci, to zai iya wannan. Daɗin baki ba zai ruɗe shi ba, wani zaƙewa duk ba za ta dame shi ba, ba ta ja hankalinsa ba. Dan mutum ya cika surutu, ya cika zaƙin baki, ya cika zaƙewa cewa sai zai yi kaza, wannan duk ba shine abin da zai jawo hankalinsa ba har ya iya yarda cewa wannan mai zaƙewar ko wannan mai zaƙin bakin zai iya min wani abu a cikin mulki na. A'a, Allah ya bashi gogewa ta yadda zai iya bin matakai matakai na yadda zai jarraba waɗanda suka zo masa ko waɗanda suke gabansa, wanda zai iya tafiya da su a cikin mulkinsa. In mayaƙi ne, wanda zai iya fita da su fagen yaƙi. Shi yasa za mu ga waɗannan Banu Isra'ila sun biyo matakai na jarrabawa kala-kala kafin a kai ga samun nasara. Farko, jarrabawa farko, bayan sun nuna cika baki da zaƙewa cewa lalle su za su iya, kuma dan me ma za a ce ba za su iya ba bayan gashi an yi musu kaza, an musu kaza, an musu kaza. Falamma kutiba alaihimul qital tawallaw illa qalilan minhum. Kaga jarraba ta farko kenan, tun daga nan aka fara tacewa, kuma mafi yawan suka zama firji ne, baya da amfani. Masu amfanin sai suka zama illa qalilan. To wannan kaɗan ɗin su ma aka sake zuwa, bai gamsu da cewa wannan tacewar ta isa ba. Bayan an wajabta yaƙin duk sai aka nemi mutane aka rasa, kowa ya gudu an watse, sai ‘yan kaɗan suka ce su sun yarda za su yi. Wannan tawallau illa qalilan minhum. To da aka zo kuma ‘yan kaɗan ɗin su ma da aka fita da su bayan an tattara su sun fito an fita bayan gari, sai sake yin wata jarrabawar, har yanzu bai kai ga nutsuwa cewa waɗannan zai iya cin nasara da su ba. Saboda sai ya zo da wata jarrabawa kuma wanda ya sake aje ta gaban su, inna Allaha mubtaliikum bi nahar faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man iqtarafa ghurfatan bi yadihi. To daga nan ma aka sake zubar da wasu, fasharibu minhu Illa qalila. Kaga cikin qalil kuma an dawo aqallul qalil kuma. Saboda kadan ma an sake zubar da wasu, kaga wata jarabawar. To jarabawa ta ƙarshe ita ce jarabawar da an ci amma wasu a mataki na sama, wata a mataki na ƙasa. Shine qalu la taqata lana al-yawma falamma barazu li Jaluta wa junudihi qalu la taqata lana al-yawma li Jaluta wa junudihi falamma barazu, haka ne ko? Qalu walamma barazu li Jaluta qalu la taqata wa junudihi qalu la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudihi. To kaga a nan an samu karayar zuciya. To amma waɗanda suka ci jarrabawar gaba ɗaya suka cinye 100% sai suka ƙarfafi waɗannan da suka ɗan samu karaya cika su abin nan kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atin kathiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. To kaga wannan waɗannan ƴan kaɗan ɗin da su ne Allah subhanahu wata'ala ya rubuta wa Talut nasara akan Jalut, wanda yake nuna cewa Allah subhanahu wata'ala ya bashi ƙwarewa da gogewa ta shugabanci, wanda haka ya kamata dukkan wani shugaba kafin ya dogara da wasu akan cewa da su zai yi tafiya, to ya biyo mataki-mataki na tace su ta hanyar sa su akan wani sikeli na gwadawa. Idan sun haye wannan sikelin, to kuma sa wani sikeli na gwadawa. Fatara wato tazara ko lokacin da za a ɗauka wajen gwajin ba lalle ne zan tsokakken lokaci ba ko lokaci guda, zai iya zama lokaci ne bayan lokaci. Kamar yadda aka san ɗalibi in ya shiga firamare ko secondary, za a yi first term, za a yi second term, za a yi third term. Inda zai ci first term, second term, third term ya faɗi, to sai ya maimaita shekara, bai cancanci ya yi gaba ba. Gashi dai ya cinye a first term, ya ci a second term, amma a third term bai ci ba. Shi na za ci wannan ya faɗi. A jami'a akwai semester ta farko, akwai second semester. In ya faɗi a second semester shikenan sai ya sake wannan semester din. To kaga ba a lokaci guda a jarabawa take kasancewa ba, takan kasance a matakai ne matakai. Sauraka in ya shiga mataki na jami'a, to zai je shekara ta farko, ta biyu, ta uku, ta huɗu, sannan ya sarrafa certificate cewa wannan ya cancanta. Inda zai yi ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ya zo ta huɗu ta kakare, a yi ya kasa gaba, to fa sallama sa za a yi, ba magana cewa ai ya ci a shekara ta ɗaya, ta biyu. Sauraka ita fatarat na gwaji ga shugaba wanda yake son ya taci wanda za su taya shi iko, to ba kamata yi kawai ya gansu da sanayya ta fage ba, cewa wannan na riga na san shi tun da muna tare, shi kenan ya zama wanda zaka ɗauki matsayi ka bashi ko ka ce da shi shine abokin tafiya. Don haka za a tafi kuma da yawa a zube a hanya, kuma da zarar aka zube, kai shugaba kai ne farkon wanda za a fara tuba, domin kai ne a lara asul kimma, kai ne a gaba. Saboda kai kace duk su biyo bayanka, kai ka zaɓo su a cikin dandazon al'umma, kace su biyo bayanka, da su za ka yi. Saboda wannan zubewar ba za ta zama uzuri gare ka ba kai. Saboda za mu ga wannan kissa bayan Allah subhanahu wataala ya bawa shi Talut shugabanci, bai kawai gamsu da wancan zakewa da suka yi ta jiba da wancan cika baki da aka yi ta yi, malana Allah nuqatila fi sabilillahi wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. Wannan cika bakin bai zama masa komai ba sai da ya jarraba su. Mubtalikum bi nahar, wata jarrabawa kuma da aka samu da yawa suka faɗi wannan jarrabawa. Saboda haka fasharibu minhu illa qalilan minhu. Wannan ɗan kaɗan ɗin da su ne ya wuce kuma ya ci nasara a cikin wannan gwagwarmaya da yake. To haka ya kamata shugaba ya wajen tace waɗanda zai tafi da su cikin harkar shugabancinsa, wannan da zai sa ya samu nasara ko mun rashin yawansu, ko rashin yawansu, inda har ya zanto bayan tacewa ya samu su, to wannan shine zai iya samun nasara a cikin tafiyarsa. A darasi na 13 shine biyayya ga shugaba. Biyayya ga shugaba ita ce hanyar samun nasara. Wato ba za a taɓa samun nasara ba a tafiya matuƙar zai zanto ana yi wa shugaba bore, ana masa tawaye, ana masa taurin kai, ana ƙin karɓar umarninsa. Duk zarar zai zanto shugaba baya samun haɗin kai daga waɗanda suke ƙarƙashinsa, to shugabancinsa ba zai miƙe ba, kuma ba za a samu nasarar da ake so ba.
Shi yasa za mu ga a tafiyar farko Talut bai yarda ya tafi da kowa da kowa ba, sai da ya tace ya samu waɗanda ba za su kangare masa ba, waɗanda ba za su yi masa taurin kai ba, waɗanda za su yi masa biyayya in ya ce kada a yi ba za su yi ba, in ya ce a yi su yi. Ta yaya yi wannan? Ta hanyar buɗa musu, wato ta hanyar nuna musu wannan ƙorama, ta hanyar nuna musu wannan ƙorama cewa inna Allaha mubtalikum bi nahar, Allah subhanahu wata'ala ya zai jarrabe ku da wata ƙorama. A wannan ƙorama ya ce da su faman shariba minhu falaysa minni, wanda duk zai sha to ba ma tare da shi, laysa minni. Je kashe mana, ka je ka kashe. Baya tare da ni. Saboda haka daga nan zai gane cewa waɗanda za su yi masa da'a, waɗanda za su yi masa biyayya. To saboda haka ita biyayya ita ce take sa nasara ta samu a duk lokacin da tafiya ta yi tafiya. Wai falaisa minni ma'ana ba za mu fita tare da shi ba, kamar yadda muka yi bayani a baya cewa falaisa minni ba ni ba shi, don haka ya koma gida ba za a tafi tare da shi ba. Shi yasa za mu ga Allah subhanahu wataala ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama dangane da munafukai waɗanda Ubangiji subhanahu wataala ya san cewa shigar su tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin mayaka to ba abin da za su ƙara masa sai taɓarɓarewa da kuma lalata masa tafiya. Domin duk sanda ya zanto a cikin tafiya akwai waɗanda za su riƙa taurarewa shugaba in ya ce a yi su ƙi, ko kuma su hana ma wasu su yi. In ya ce abin nan kada a yi su su yi, to in aka samu wani a cikin tafiyar su to za su lalata masa tafiyar gaba ɗaya. Cewa wake ɗaya shi ke ɓata miya. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya san su waɗannan munafikai wanda sukan fita da shi. Qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum wal qa'ilina li ikhwanihim halumma ilaina wala yatuna al-ba'sa illa qalila. Allah ce ya san su waɗanda suke sage gwiwa, al-mu'awwiqin masu sage wa ƴan uwansu gwiwa. Idan aka zo duk wani umarni da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo da shi dangane da yaki, sai su nuna wa ƴan uwansu cewa wannan abu akwai haɗari, in kuka ce za ku sa kanku a banza za ku kashe kanku, za ka kakku yadda. To daga nan sai su sage wa ƴan uwansu gwiwa. Shi yasa Allah subhanahu wataala a yaƙin Tabuka da aka fita ya zanto munafukai da yawa ba su fita ba, suna ta ba da hanzari na ƙarerai, kowa ya faɗi cewa shi ga larura, shi ga larura, ba zai iya fita ba. Allah ce fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum fasta'dhanuka lil khuruj faqul lan takhruju ma'iya abadan wa lan tuqatilu ma'iya aduwwa innakum raditum bil qu'udi awwala marra faq'udu ma'al khalifin. Allah ce duk zarar Allah ya dawo da kai zuwa wani jama'a daga cikin su, fasta'dhanuka lil khuruj, aka sake zuwa za a fita, suka nemi izinin ka ba su dama a fita da su, faqultu, faɗa musu da babban murya, lan takhruju ma'iya abada, ba za ku ƙara fita tare da ni ba har abada, walan tuqatilu ma'i aduwa, ba za ku ƙara yaƙar wani maki tare da ni ba, innakum raditum bil qu'udi awwala marra, a karan farko kun yadda ku yi zaman ku a gida, faq'udu ma al khalifin, da ku ci gaba da zaman ku tare da masu zama a gida, wato mata da gajiyayyu da tsofaffi da marasa lafiya, kuma ku ci gaba da zama tare da su. Ba komai ba ne wannan dan a samu tace sahu, tasfiyatu saf, ta yadda ba za su kawo matsala ba. Don haka duk tafiya, sawa'un tafiya ce ta mayaka ko tafiya ce ta wani shugabanci, tana buƙatar ya zanto akwai biyayya ga shugabanci. Da zarar aka samu rashin biyayya ko ya yake a cikin tafiya, to tafiyar tana samun matsala. Mu duba mu ga yaƙin Uhud. Allah subhanahu wataala ya yi wa mu'minai alkawarin nasara. Duk sanda suka yi karan batta da abokan gabansu, Allah ya musu alkawarin zai ba su nasara. Aka zo yaƙin Uhud kuma Allah subhanahu wataala ya cika wannan alkawarin nasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsayar da wasu daga cikin sahabbansa mutum 50 akan wani ƙaramin dutse a cikin bayan Uhud, cewa duk yadda kuka ga al'amari yana tafiya na wannan yaki, to kakku bar inda kuke.
Sawa'un mu kuka gani mun yi samu nasara muna bin su da sara da suka, kada ku ce za ku biyo mu, ko kuma mu kuka ga ana sara ana suka, kar ku yadda ku bar inda kuke domin za ku ba mu kariya ta baya. Ya sa musu Abdullahi bin Jubair, shine wanda ya shugabanci wannan irin runduna wanda ake cin su Jaishin Rumat, su 50. To za ka aka fara samun nasara, Allah ya cika alkawarin da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai na samun nasara, sai ya zanto wasu daga cikin wannan mutane 50 sai suka riƙa ganin cewa to zaman mu a nan ya zanto ba shi da wani amfani, domin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai suna ta bin kafirai da sara da suka, suna ta iban ganima, don haka mu ma mu bi su, yaƙi ya ƙare. Shugaban su ya ce da su a'a, dokar da aka bani, umarnin da aka bani shine duk irin yadda al'amari yake, ko da kuwa mu mun ga cewa sahabbai sun yi nasara, kan mu bar wannan guri. Wannan shine directive din da aka bani. To amma duk da haka sai bai samu goyon bayan majoratin waɗanda suke tare da shi ba, sai mutum 10 shine na goman su suka yarda cewa eh wannan umarni ya kamata su tsaya a kansa. Sauran kuma sai suka fita suka bi ayarin mayaka, su ma suna kwasar ganima. To Khalid ibn al-Walid yana baya daman da irin rundunarsa, da ya ga cewa mutane 50 ɗin wanda daman maharba ne, su ne idan ya matso za su kan masa harbi, da ya ga cewa duk sun watsa sai mutum 10, sau haka sai ya kawo farmaki da rundunarsa ya kashe mutanen nan 10, aka biyo wata musulmi ta baya, sai kawai suka ji ana saran su kuma ta baya ana sukan su. Kaga maganar su bi waɗancan ta ƙare, su kuma waɗancan da suka farga cewa yanzu musulmi su ma ta kansu suke, ga wasu can ƴan uwan suna saran su, sai suka dawo, sai aka yi wa musulmi ƙofar rago. Shine Allah subhanahu wataala yake faɗawa musulmi bayan komai ya lafa cewa ga abin da ya jawo, har aka kashe mutum 70 a lokacin. Allah ce walaqad sadaqakumullahu wa'dahu id tahussunahum bi'idhnihi hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa 'asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum 'anhum liyabtaliyakum wa laqad 'afa 'ankum wallahu dhu fadlin 'alal mu'minin. Allah ce walaqad sadaqakumullahu wa'dahu, haqiqa Allah ya cika muku alkawarinsa. Idh tahussunahum bi idni, lokacin da kuke kakkashe su da yawa, tahussunahum kuke kakkashe su da dama, bi iznihi da izininsa. Hatta idza fashiltum, hasai da kuka yi rauni, wa tanaza'tum fil amri, kuka yi jayayya akan umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa asaitum, kuka saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bayan kuwa ya nuna muku irin abin da kuke so, shine nasara. Minkum man yuridu dunya, cikin ku akwai wanda duniya yake nufi, shine ganimar da ake samu, shi ma je ya kwasa. Wa minkum man yuridu al-akhirah, cikin kuma wanda lahira yake nufi, sune yan kadan din da suka yi zaman su suka ki barin gurin. Allah ce thumma sarafakum anhum, sai Allah ya juyar da ku daga kansu, saboda ya kautar da ku, yanzu kuma ku kuke ƙoƙarin kare kanku. Wala qad afa ankum, amma fa Allah ya yafe muku, dan kada wani ya zo ya ji cewa gashi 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 sahabbai sun yi kaza, ya shiga zagin sahabbai. Allah ce to ya fa yafe, saboda haka mai son ya samu wani dama ya zagi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji ga maganar Allah, babu wannan ƙofar, in kuma yayi to ya san da wa yake. Wala qad afa ankum, Allah ya haƙiƙa Allah ya yafe muku. Kuma haka Allah yake falalarsa ga mu'minai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama tafi a karan farko a dukkan mubaya'a da yayi da al-ansar, bai'atul ula wal bai'atul aqabatul ula wal thaniya, mubaya'a ta farko da ta biyu da yayi duka, sai yayi wato alkawari tsakanin shi da su cewa za su yi masa biyayya fil manshati wal makrah, a lokacin da ake walwala ko lokacin da ake cikin tsanani, a kowane yanayi za su yi masa biyayya. To haka ya dace duk wani shugaba a yi masa biyayya cikin abin da bai saba wa Allah ba. In aka zanto akwai kangarewa ga shugabanci, to kuma babu yadda za a yi tafiya ta yi nasara. A darasi na 14 shine wannan kissa tana tabbatar mana da wata ka'ida da aka santa, ana cewa idza aratta an tuta fa'mur bima yustata. Idza aratta an tuta, in kana so a yi maka biyayya, fa'mur bima yustata, to kai umarni da abu mai yiwuwa. To.
Kada ka bayar da umarnin da kasancewa zai yi wahalar yiwuwa kuma ka ce za a yi maka biyayya. Shugaba har kullum yakan duba abin da zai yiwu sai ya ba wa mutanensa umarni a kansa. A wajen hani ma yakan duba abin da zai hannu sai ya ba wa mutanensa umarni akan haka. Amma idan ya ce zai ba su umarni akan abin da ba zai yiwu ba, ko ya hana su abin da hannuwa a kansa gaba ɗaya ba za ta yiwu ba, to ya san cewa anan za a yi masa bore, ba za a yi masa biyayya ba. Wannan hikima ce ta shugabanci. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura wasu daga cikin sahabbansa samame sariya ce, ya shugabantar musu da wani rajulan min al-ansar, ya ce gashi nan ku yi masa biyayya, shugaban ku ne, ku yi masa biyayya. Saboda da aka je aka bata masa rai, bayan an fita suka yi wani abin da ransa ya ɓaci, sai ya ce ba ni ne shugaban ku ba? Suka ce kai ne shugabanmu. Ba annabi ya ce ku yi min biyayya ba? Suka ce ƙwarai ya ce mu maka biyayya. Ya ce to aje a yi wo itace. Aka je aka suka je suka yi wo itace suka kawo, ce a hura wuta. Aka hura wuta tana ci balbal. Ya ce to ku shiga, saboda ai an ce ku mun biyayya. Wasu suna shirin su shiga, kasan tun an ce annabi ya ce ku mun biyayya, sai wasu suka riƙe su, ta ce wallahi ba za mu shiga ba. Wai ba wutar muka guje ba, da muka yi imani da manzo Allah, ba gudun kan mu shiga wuta ba, kuma yanzu shi zo ce mu shiga wuta, ba za mu shiga ba. To shine bayan an zo yake ga wa annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da kun shiga, law dakhaltumuha lam takhruju minha ila yawm al-qiyamah. Da kun shiga kun shiga kenan, wuta zarce za ku yi. Saboda za ku shiga wutar duniya, daga kun mutu kuma ku shiga ta lahira, kuma ba ku fita ba. To kaga anan ba su yi masa biyayyar ba, domin su kansu waɗanda suka yi ɗan yunƙuri, ɗan nasiha, ɗan tasa sun dawo. Zai yi wahala ka yi umarni da abin da ba zai yi ba kuma ka ce a yi maka biyayya a abin nan. Shi yasa ko musulunci ko addinin musulunci, wanda zai shigo sabo-sabo da wanda yake tsohon musulmi ya daɗe a cikinsa ko an a ciki aka haife shi, ba ɗaya suke ba. Ba zai yi ba daga shigowar mutum musulunci ka fara lissafa masa abubuwan da musulunci ya umarni da su da wanda ya hana, farilla da mustahabbi da haramun da makaruhi da waye duka, ce sai ka gaya masa a lokaci guda. Ka ce to tunda ka musulunta akwai salloli biyar, to banda salloli biyar nan kakka zata su kaɗai ne, akwai yan nafulfulu da akan yi, kakka yi sake ka zama mai kasala, qumil laila illa qalila. Kaga sabon musulunci ka ce masa qumil laila illa qalila, eh ce to akwai azumin Ramadan, to kuma ba fa shi kaɗai bane, akwai nafulfulu, akwai azumin Litinin da Alhamis, akwai ayyamul bid, akwai siyamu Dawud. Don haka ka zo mu riƙa yi da Alhamis, za mu riƙa shan ruwa da kai. Daga shigarsa ka fara jero masa waɗannan abubuwa, ka san kai ma cewa ba za ta yi ba, bai saba ba. Amma an ka bashi shi da kansa da ya fara jin ɗanɗanon ibadar, sai ka ga ko rashin lafiya ya abin ya kasa, sai ga yana damuwa, ce ya saba yin kaza, yin yanzu ba ya iya yi. Wani shi ya sa ma aka yi ta goma shin cewa duk wanda ya saba yake yi, ran da rashin lafiya ko tsufa ko wani abu ta hana suka hana shi, falahum ajrun ghairu mamnun, za su ci gaba da samun ladan su kamar sun yi. Haka nan wanda yake mai laifi, wato mutum ne ya ga zama gawartacce a harkar saban Allah da laifi da daba da shidanci, lokaci guda gane gaskiya ya tuba, to ba zai zo ba ka zo ka ce zaka bashi wasu ta'alim, wasu koyarwa irin yadda zaka kake ba mu wani wanda bai taba fandarewa ba. Ba zai zama daidai da wanda yake kan istiqama tun a farkon al'amarinsa ba. Shi yasa zamu ga cewa a cikin Musnad Imam Ahmad akwai wanda ya zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai musulunta ala annahu la yusalli illa salatain, zai musulunta amma sallah bi zai riƙa yi, sallah bi zai riƙa yi azhar da asar, sauran a yafe masa. Annabi ya ce je. Sahabbai suka ce sallah fa ya ce ba zai bayar Rasulullah. Annabi ya ce zai yi, ku bashi. Kwana biyu zai zo yana ya ji daɗin sallar, sai ka cewa to kai shi kamar ba musulmi ba, kowa yana yi, shi ya zauna shi da kansa, amma kawai a kore shi saboda ya ce ba zai sallah ba.
Akwai a cikin Musnad Imam Ahmad har ila yau hadisin Uthman ibn Abi al-As. Akwai mutanen da suka zo daga Thaqif, wafdun ne min Thaqif, suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya sauke su a masallaci dan ma zuciyarsu ta ƙara laushi, li yakuna araqqa li qulubihim, kamar yadda yake cikin hadisin, da zuciyarsu ta taushi, sun ga gurin ibada da sauransu. Suka zo sai suka ce za su musulunta amma da sharadi. Suka yi wa Annabi sharadi: Allah yuhsharu wala yu'sharu wala yujabbu wala yusta'malu alaihim ghayruhum. Cewa Allah yuhsharu, in an tafi karɓar zakka, a ƙa'ida a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan sa'i ko al'amir ya tafi karɓar zakka cikin ƙabila, to ba zuwa yake gida-gida yana bin su yana cewa ku ka zakkar su ba. A'a, mashaya in dabbobin su ne za su inda suke kai su kiwo, a nan ne za su taru, kowa zai zo da nashi, a lissafa a cire zakka. Amma ba bin su ake garken su gidajen su da a lissafa a can ba. To suka yi wa Annabi sharadi, su ba za a yi musu wannan taron ba, sai dai kowa a bi shi gida. Sharaɗin su na farko kenan, ba za a riƙa tara su buɗe ba, in ana son karɓar zakkar su a bi su gidajen su. Shine Allah yuhsharu wala yu'sharu. Sannan ba za a riƙa karɓar ushiri ba na zakkar su ko na sadakar su. Sannan kuma wala yujabbu, ba za a risinar da su ba, wato ba za su yi ruku'u ko sujjada ba, ba za su yi sallah ba. Wala yusta'mal alaihim ghayruhum, kuma ba za a ɗauko wani a ce shi ne zai riƙa shiga cikin su karɓar zakka ba, a shugabantar da wani akan su. Su daga cikin za a ɗauki shugaban. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna lakum alla tuhsharu wala tu'sharu wala yusta'malu alaikum ghayrakum wala khaira fi dinin la ruku'a fihi. Annabi ya ce da su an yadda ba za a tattara ku ba don karɓar zakkarku, ba za a karɓi ushirin dukiyarku ba, ba za a shugabantar muku da wani ba daga cikinku ba. Amma kuma ku sani babu alkhairi a cikin addinin da ba ruku'u cikinsa, ma'ana ba sallah. Bambancin su da waɗancan, wancan shi ya ce zai yi sallah amma guda biyu kawai, Annabi ce a bashi. Su wannan gaba ɗaya cewa suka yi ba za a yi sallah ba. Su kaga Annabi ce to la khaira fi dinin la ruku'a fihi. Amma kuma kaga ya karɓi sharuɗan nasu waɗancan dan me? Idan su shiga musuluncin. Shi yasa wasu daga cikin malamai suna cewa ma idan ma mutum cewa ba zan yi sallar ba, zai shiga musulunci amma ba zai sallar ba, a bar shi ya shiga. Kana ce to ba za ka yi ba, zai yi ba, sai dai ka tafi ka ko ka musulunta kai salloli, ko kuma ka fasa shiga musulunci. Suka ce a karɓi musuluncin nasa haka. In aka karɓi musuluncin sa aka zai zo ya sallar daga baya. To a shahid shi tafiya ta shugabanci kullum kana ba da umarni ne na abin da zai iya yiwu, wanda za a iya. Kamar mai koyarwa ne, baya fara koyarwa mutum ya zo yana son ya yi ilimi a gaban malami, wataƙila ya iya haɗa baki, sai ya zo yana so ya ɗan sa littafai haka yana karantawa. Kawai malamin nan da ya dube shi, ka iya haɗa baki? Eh. Ka iya tada baki? Eh. To ka so littafin tafsir za mu fara, ka so littafin usulut tafsir, ka so littafin hadisi Imam al-Bukhari za mu saka, ka so littafin mustalahul hadisi tadribur rawi, ka so littafin nahwu, ka so littafin balaga, ka so littafin sarfu, ka so lokaci ɗaya ya zai yiwu. An san cewa ko da tadrij zai yi, dole ne ka fara bashi kaɗan kaɗan. To haka komai yake. Shi yasa suka ce yana daga cikin usulin, wato ka'ida ta shugabanci, shine shugaba ya zanto yana bayar da umarnin da zai yiwu ko hanin da zai yiwu a aikace. Kada ya riƙa bayar da umarni ba zai yiwu ba. Shi yasa za mu ga shi kansa musulunci da ya zo, hatta dokokinsa ai ba zo gaba ɗaya rikicin ba. Gaba ɗaya aka ce an farlanta sallah, an farlanta azumi, an farlanta hajji, an farlanta zakka, an haramta giya, an haramta kaza, an haramta kaza. Ba haka ya zo bi tadrij ya zo daki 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 daki, haka haka musulunci ya zo har ya kammala. Saboda me? Saboda ya yiwu. To amma duk shugaban da zai zo kullun dokokinsa zai iya jera abu uku huɗu ya ce na hana kaza, na hana kaza, na hana kaza, wanda ko mutane sun saba da wannan abu. Lokaci guda ya ba da wasu umarni na hani, na hani, hani, ko kuma dole ku yi kaza, dole a riƙa kaza, dole a riƙa kaza, dole a riƙa kaza. To wannan shugabancin zai samu matsala.
Shi yasa suka ce yana daga cikin ka'ida ta shugabanci, idza aratta an tuta fa'mur bima yustata. In kana so a yi maka biyayya, to har kullun ka riƙa yin umarni da abin da zai yiwu. A cikin wannan kissa za mu ga cewa Talut da ya zo ci inna Allaha mubtaliikum bi nahar faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yashrabhu fa innahu minni illa wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man iqtarafa ghurfatan bi yadihi. Kaga bai hana su shan ruwan ba gaba ɗaya, saboda ba zai yiwu ba a ce an fita yaƙi, an yi tafiya, an ji kishi, amma ka ce kada wani ya kuskure ya koma ƙwarwa ɗaya. A nan ba kai umarnin da za a bi ka ba. Amma da ya yi hannun sai ya yi wata togaciya ta yadda mutum zai iya shan abin da zai riƙe masa rayuwarsa, sannan kuma zai kashe masa ƙishinsa. Ko da bai ƙoshi ba, to ya ɗan samu abin da zai jiƙa maƙoshinsa da shi, illa man iqtarafa ghurfatan bi yadihi. To wannan kaga shi yake nuna cewa ya sanya ya kamata ya shugabanci mutane. Bai ba su umarnin da ya kulle su gaba ɗaya ba akan abin da ba za su iya su rabu da shi ba, ba zai yi a rayu ba ruwa ba. Waje Allah min al-ma'i kullu shay'in hayy. Kowane abu mai ruwa da ruwa Allah subhanahu wataala ya sanya shi, ya halicce shi. To aka zanto kuma gaba ɗaya wannan ruwan ka ci babu wanda zai sha, to aka babu shakka a nan kayi umarni da abin da ba zai yi a maka biyayya a cikin sa ba. Don haka shugaba har kullun yakan duba abin da zai yi a biyayya a kansa ya yi umarni da shi. A fa'ida ta 15 shine al-sharabu ya kuma maqam at-ta'am. Abin sha yakan iya zama a matsayin abinci idan aka rasa abinci. Wato mutum yakan rayu da ruwan da zai sha ko da ko bai samu abincin da zai ci ba. Shi kansa ruwa din zai iya zama a matsayin ta'aminsa, wato abincinsa. Musamman idan ya zanto babu abincin, to in ya zanto a cikin halin tsananin kishi, to zai zama kamar abinci ne shi. Shi yasa za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira ruwan Zamzam cewa innaha mubaraka, rijiyar Zamzam, innaha mubaraka, innaha ta'amu tu'min, innaha ta'amu tu'min. Lokacin da Abu Dharr ya shigo garin Makka bai san kowa ba, ya zo yana so ya bincike game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ji labarin sa da gaskiyarsa, to amma yana son ya ga abin da idansa. Ya zo yana kuma jin tsoro kada ya je faɗa mugun hannu, duk da cewa ya ɗan sha duka haka an daddake shi, da aka fahimci abin da ya fito nema, annabi yake nema, kuma wataƙila zai shiga musulunci. An dake shi, an ji masa rauni, an yi masa jina-jina. To yake cewa sai da ya kwana 30 ruwan Zamzam kawai yake sha, babu abin da ya kai cikinsa sai ruwan Zamzam. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambaye sa, man kana yut'imuk, wane ne yake baka abinci a duk wannan dokan lokacin da ka zauna? Sai ce ma kana li ta'amun illa ma'u Zamzam, ba ni da abinci sai ruwan Zamzam. Fasamintu hatta takassarat ukunu batni wa ma ajidu ala kabidi sakhfata ju. Yake cewa ruwan Zamzam kaɗai na riƙa sha, kuma haka sai da na yi kiba har sai da ciki na yayi guru guru. Sai aka yi kiba kuma ciki sai ga yana wani guru shi, saboda kiba har cikin sai da ya guru guru. Yace kuma baya jin wani alamar raunin yunwa tare da shi. Saboda haka wannan ruwan Zamzam kenan da Allah subhanahu wataala ya sanya masa wannan albarkar. To alhasil li a nan shine ruwa yakan zama a matsayin abinci idan an rasa abinci. Ana cewa lokaci yayi, za mu dakata a nan, sai kuma a karatunmu na gaba insha Allah. Abinda muka yi na daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, wanda muka yi kuma na kuskure Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.